Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta na musamman. Shirin da bisa al'ada 'yan siyasa ke baje kolin su dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Salisu Baffayo sunana, kuma ina tare da abokin aiki
Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano.
Don haka sai a biyo mu. Ɗan uwa, barka da juma'a.
To Salisu, da fatan muna lafiya.
Alhamdulillah, ya siyasa?
Siyasa ga ta nan, kasan kullum sai an samu abin faɗi.
Babu shakka, to da me za mu buɗe?
To mu buɗe daga jihar Akwa Ibom. Ka san akwai babbar kotun jiha a wannan jiha da ta yanke wani hukunci wanda ya zama kamar za a ce an kafa tarihi.
Kwarai da gaske, akan batun zaɓe ba?
Kwarai da gaske, zaɓe ne na shekara ta 2019 da aka yi, wadda sakamakon da su turawan zaɓe suka sanar a ɓangarori da yawa, kasan an samu ƙorafe-ƙorafe na cewa zaɓen nan bai inganta ba.
Wanda kuma har ta kai ga an miƙa abin zuwa ga kotuna.
Kwarai da gaske.
Domin bincikawa a zartar da hukunci.
To ita babbar kotun jiha a Akwa Ibom ɗin tana ɗaya daga cikin kotunan da suka saurari waɗannan shari'o'i, kuma a yau ta zartar da hukunci wajen aika Professor Peter Ogban gidan yari.
Har na tsawon shekaru 3.
Har na tsawon shekaru 3.
Bisa samunsa da laifi na sanar da wani sakamakon zaɓe.
Mai cike da magudi.
Wanda kuma ka san idan masu sauraro ba su manta ba, zaɓe ne wanda aka fafata tsakanin ministan yankin Niger Delta na yanzu.
Wato Godswill Akpabio.
Da kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Akwa Ibom ɗin.
Kwarai da gaske, wato Chris Ekpenyong ba?
Wanda kuma a yanzu shine sanata mai ci. Idan zaka yi tana dan uwa, ka san shi Godswill Akpabio a wancan lokacin shine sanata mai ci.
Haka.
Kuma wasu rigingimu ya sa ya tsallake daga jam'iyyarsa ta PDP.
Ya koma APC domin tsayawa wannan takara ba?
To sai dai kuma bai samu wannan nasara ba. Ka san shi kansa farfesan an zarge shi ne bisa yadda aka samu wasu ƙananan hukumomi ake ganin an canja alƙalman su domin a bawa jam'iyyar APC dama ta lashe wannan zaɓe.
Kwarai da gaske.
Wadda daga bisani kuma aka gano cewa magudi aka shirya.
An kitso da kwarkwata ba?
Kwarai da gaske.
Kujera ce dai ta sanatan wato Akwa Ibom ɗin ta Arewa.
Arewa maso yamma. Wannan haka yake. To akan haka ne dan uwa, ka san akwai masu nazartar al'amuran siyasar ƙasa.
Kwarai da gaske. Kuma mu a nan Kano akwai irin su Bashir Hayatu Jantile.
Wanda ya zo da yin fashin baki dangane da irin abin da ya fahimta biyo bayan wannan hukunci da aka zartar wa shi farfesa.
Wannan hukunci da babbar kotun jihar Akwa Ibom ta yanke akan Farfesa Peter Ogban na jami'ar Kalba saboda magudi da ƙwace hakkin wasu a harkar zaɓe a shekarar 2019, wanda ya ɗau kuri'ar wani ya ba wa sanata Akpabio wanda yanzu minista ne, abu ne ya yi daidai. Domin su malaman jami'a mutane wanda aka san su da mutunci, wai suna karya masa mutuncin yanzu. Mutane da aka san su da riƙe amana, gwamnoni na amfani da su su karya amanar. Mutane da aka san su wanda suke koyar da tarbiyya, gwamnoni suna amfani da su su karya tarbiyyar. Farfesa Attahir Jega a shekara 2015 ya sai wa duk wani malami na jami'a mutunci, domin ya tsaya ya yi gaskiya, ya tabbatar da abin da jama'a suka zaɓa, bai goyi bayan gwamnati ba. Amma abin takaici, gwamnoni na amfani da malaman jami'a wurin karya dimokuraɗiyya, wurin ƙwace amanar al'umma, wurin yin rashin gaskiya da magudi, a ɗau kuri'ar wani abawa ne. Na duba abin da wannan abin kunya da wannan Farfesa Peter Akbar ɗin yayi. Kuma abin mamaki, farfesa ne guda fa na soil physics wanda duk a South South an ce babu irinsa, wanda ƙasar Amurka ma ta taɓa bashi lambar girmamawa, amma saboda son zuciya wani bawan Allah, jama'a talakawa al'umma sun fito sun yi zaɓe dan kawai yana malamin zaɓe ya ɗau kuri'a su ba sanata Akpabio, ko ta masa hukunci yanzu. Kuma ina so in tabbatar maka, a wata jiha ma a arewa an taɓa samun gwamnan da ya ɗau wani farfesa ya tura shi ije primary election na ɗan takarar sanata a wannan jihar. Mutumin bai je garin ba, amma akan bene a falon gwamna ya zo ikaranta ice wanda gwamna yake so ya samu kuri'a miliyan 1. Amma inda Allah zai nuna cewa abin da ya faɗa son zuciya ne, san abin da wannan gwamnan yake so, sai gashi da aka zo zaɓen dogari na 2019 wannan sanatan ya samu kuri'a 300,000.
Bashir Hayatu Jantile Ifsa ko?
Kwarai da gaske.
Ai sai mu dawo al'amuran siyasar jihar Kano, Salisu. Ka san jihar Kano mu ma muna da tarin al'amura na siyasa fa.
Sosai ko, ai abubuwan kam sun yawa, sai dai mu tsakura abin da muka iya, dan uwa.
To akwai dai Bala Abdu Mai Tsidau wanda ya zo da wani sako ga mahukunta ko mukarrabai Na gwamnatin jihar Kano.
Magana ce akan ruwan sha, ɗan uwa, wadda ake fama da ita a wasu ɓangarori na jihar Kano.
Kaga daga abin da ya kama Mil 9, Bacirawa, Kurna, ana fama da matsanancin wahalar ruwa, hatta wanda za ka yi alwala ma sai ka yi fama. Sannan abu na biyu, aiki da ake yi na drainage, magudanar ruwa daga 'yan mata firamare zuwa asibitin Waziri Gidado, guri ne mai mahimmanci. An fara aikin, an haƙa ramin, an tsaya ba a yanzu haka yana neman ya zubar da gidajen mutane inda ruwa yake ci. Dan kwangilar tun da ya tabbe dawo ba. Kuma ba da jimawa ba mai girma gwamna zai je gurin nan ya buɗe makaranta wanda ya sai fili a Jambulo ake gina a ƙarƙashin Sibeb. Don haka muke son a yi ƙoƙari dan Allah dan Annabi, wannan dan kwangila wanda ma'aikatan muhalli ta bashi wannan aikin, mai girma gwamna ya nemo su Dogara Liman Anson, a biya su kuɗin aikin su zo su yi wannan aiki saboda a fita daga wannan matsala.
Ca suka ce gwamnatin bata ba su kuɗin aikin su ba ne ba, shi yasa suka tsaya da aikin.
Babu kuɗi a hannunsu, aiki ya tsaya ba a biya su ba. Saboda Ai muna tattaunawa da su, akwai buƙatar a biya su kuɗin domin aiki ne mai muhimmanci.
aka yi ka sani?
Ga ana sallar Idi a gurin nan, ana sallar Juma'a a gurin nan, hanya ce da ta da asibitin Waziri Gida da asibitin Mariya, ko da transfer na mara lafiya za a yi ana kaiwa nan. Sannan kuma muna godiya mai girma gwamna, waccan gada da zai ranto kuɗi yayi, a ranto kuɗin nan a yi ta domin abu ne mai amfani Kano ta Kudu da dukkanin mutanen Kano ma za su
ba ka je wasu daga cikin al'ummar jihar Kano kamar irin wannan korafe-korafen, maimakon waccan gada a ɗauki kuɗin a sanya su gurin wancan batun samar da ruwan sha da wancan kukan da kake?
Kowane abu mai girma gwamna ya fitar da kuɗaɗensa. Ita kuma waccan gada da kake gani, ga jami'a ta musulunci a gurin, sannan kuma ga garuruwan Kano ta Kudu, tunda su ba samu gada ba wannan karan Allah ya ci da su, to muna taya su murna, kuma 'yan majalisun masu jajirce a tabbata an yi wannan gada.
To a yayin da Bala Abdu Mai Tsidau ke waɗannan kalamai, Salisu, akwai masu yi wa gwamnatin ta APC hidima irin su Shehu Isa Direba.
Shehu Isa Direba ai ka san hadimi ne na musamman ga ita gwamnatin.
To ya zo yana cewa yadda gwamna Abdullahi Umar Ganduje ke tsaftace ma'aikatu da hukumomi, lallai hakan zai taimaka wajen hidimar da ake yi wa al'umma.
Alal misali, wannan hukumar ta Consumer Protection wadda Bafa Babba Gundi yake rikonta, in ka kalli yanda aka ɗora kasuwanni akan tsafta da dan nake amfani da wannan dama ma in gode wa mai girma dan majalisar mu na tarayya, Honorable Hafizu Kawu, bisa yanda yake aikace aikace mahadika ture, wanda duk Kano ba wani ɗan majalisar tarayya wanda yake aiki a ƙasa wanda ido zai gani, hannu ya taɓa, kafa ta taka irin mai girma dan majalisa Honorable Hafizu Kawu. Uwa uba bai tsaya a nan ba, kwanan nan mun kai masa kukan wata makabarta ta Hotoro wanda an sayi gidajen amma ba a biya mutanen ba dan a rushe gidajen a faɗaɗa wannan makabartar. Mai girma ɗan majalisa bayan ya siyi wata makabarta a wannan unguwa ta Hotoro, kuma wannan ɗin ma ya karɓa ya ce zai yi. To kaga wannan ya tabbatar ma da cewa mutum ne da yake kallon lahira da duniya, ba iya duniya kaɗai yake kalla ba.
Amma fa Kano tana da faɗi, ka ce Kano babu wanda yake abin da yake.
To ni a iya unguwata kaɗai titina guda biyar Honorable Hafizu Kawu ɗan majalisar tarayya ifarke ike mana su, wanda da drainage a cikin su, titina mahadika ture, kuma titunan da suka taba zukatan al'umma dan matsalolin da titunan nan suka ɗau lokaci mutane na kishirwarsu ya zo yake yi. Wallahi ko iya nan ya tsaya za a ce masa son barka.
Amma wannan za a iya cewa ribar kafa ce ta fuskar kai kuduri gaban zauren majalisa yana gabatar.
Wallahi komai dan majalisar nan yana yin sa bisa ka'ida, bisa yanda aka bashi amana, kai ya ma dora akan abin da ya yi mana alƙawarka.
Shehu Isa Direba kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan harkokin yaɗa labarai.
To a yayin da yake wannan kariya ko yabo ga gwamnati, akwai irin su Aminu Muhammad Adam Salisu.
Masu hango gyara, ba wai yabo suke zuwa da shi ba.
Ba yabo suke zuwa da shi ba, sun fa hango ina ake da gyara domin ɗora gwamnati a layi.
Ko shakka babu, zuwa yi akan batun koken da 'yan tebura suke a kasuwar kantin Kwari, dan uwa.
Kwarai da gaske, kuma ya ce wannan alhaki ya rataye ne a wuyan MD na hukumar tsara birane wato KNUPDA.
In dai har demokradiyya ce a zuciyar gwamnatin jihar Kano.
Yanzu misali ka ɗauki 'yan tebura wanda suke area plaza, ana da awar an ba su, amma har yanzu ga wasu wani siya yayi a hannun wani, amma gashi abin da ake faɗa daban, su kuma suna da awa ba a ba su ba. Sannan kuma ga na wajejen filin parking, su ma an zo da an tarkace kayayyakin. To ai shi shugabanci wato amana ce. Mas'ala cikin filin Idi ɗin nan, ka duba ka gani, an zo ana wasu rumfuna babu gaira babu dalili. To wai ya ilahi, me ake so da jama'a ne?
Amma ka ji da bakinsu suna yin korafin ne ko kana daga cikin su?
Jin kunne na ni na ji sun yi da'awa, sun ce ana cewa an ba su kuma ba a ba su ba.
Amma ka tabbatar waɗanda suke da'awar su ainihin 'yan kasuwar da ya kamata su nemi wannan alhaki ne?
A an ba su ba ne za su zo su yi kuka ne?
Da ka ji.
Hakan ka bincika daga hukumar ita NAFDAC ɗin, ka tabbatar da babu wani abu mai kama da kulumbutu?
Jin kunne na ma ji 'yan baran da 'yan din sun fito suna cewa wai akwai wurare ba a zama a gun, sai kuma washe gari na ji mutane suna wannan kukan. Kuma wani abu da zai baka mamaki, cikin kasuwanni ana bi ana yin kwantenoni babu gara babu dalili, me zai hana su mutanen aida sai a ba su compensation?
Tsayin Aminu Adam na masanin shari'a, me yasa ba zai dangana da hukumar anti-corruption ba, tunda ita ma dama tana da ruwa da tsakin al'amuran?
Wannan maganar anti-corruption ko menene wani abu ne wannan daban, amma dai wannan MD dai wajibi ne da ya ji tsoron Allah. Ya mutane da bakin su, to idan ni ta shafa in a ce da nawa, yaya zan ji?
Aminu Muhammad Adam, ɗan siyasa mai hamayya ko?
Daga yankin ƙaramar hukumar Gwale ta jihar Kano.
To sai mu je ga Ahmad Abdullahi Shekaran Gwammaja.
Zuwa yi domin haska nagartar Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wakilin Rano, Kibiya da Bunkure a zauren majalisar tarayya kenan.
Na'am.
Ba don komai ba saboda wannan bawan Allah, duk 'yan majalisa da suke arewacin Najeriya da muka je Abuja, babu ɗan majalisa da ya zo mazaɓarsa ya raba wa maza da mata kayan sana'o'i na dogaro da kai, irin su injin markaɗe, su injin taliya, buhunan wake da tallafi na jari. Sannan kuma wannan bawan Allah da muka je Abuja, muka ji a cikin majalisa ma ta ƙasa, 'yan majalisa da ma'aikatan majalisa suna ta yabansa da irin yadda ko da yaushe yana ofis kuma yana ta ƙoƙari wajen sai ya jawo wa yankinsa Ranar Kibiya Bunkure ayyuka na alkhairi. Al'umma Arewa, za ku yarda da ni, jiya jiyan nan kuke jin cewar an yi karatu na ɗaya, an yi karatu na biyu. Wannan bawan Allah zai kawo gundumemiyar makaranta wacce za a samar da ita a ƙaramar hukumar Rano.
Amma wani zai ce me zai hana ba za ka ƙyale waɗanda yake mulka a ji irin waɗannan kalaman suna fitowa daga bakin su ba, ba kai ba?
Dukka dangina da asali na mutanen Kibiya ne. Ya mutumin da ya taimaki kakannina, ya mutumin da ya taimaki kannan kakannina, ya mutumin da ya taimaki iyayena, ya mutumin da ya taimaki al'ummar Kibiya da Rano da Bunkure zan kasa yaba masa alaji? Ai sai Allah ma ya tuhume ni.
Dan majalisar ka na ƙaramar hukumar ka ta Dala shi baya irin waɗannan aikace
Ana maganar dan su wanda ya saka koma yake kamfato mari babban kifi da manya-manyan katafaran albarkatun ruwa yake kawowa kan tudu, al'ummarsa suke amfana. Wa yake maganar dan fatsa?
Ahmad Abdullahi Shekaran Gwammaja kenan, Salisu.
To dan wa akan layi na yan yabo akwai Alhaji Kabiru Musa, wanda yake shine dagacin garin Durba
a yankin ƙaramar hukumar Kibiya ba?
Godiya zo yi ga wakilin Kibiya a zauren majalisar jiha, wato Honorable Garba Shehu Fammar.
Sai dai kuma ya ce akwai tarin bukatu da suke fatan nan gaba a duba.
Godiya ga shi Honorable Garba Shehu Fammar sakamakon irin gudunmawar da i bayar muka samu wannan kaya. Duk al'ummar Dirba cikinta da waje muna godiya matuƙa da gaske, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Na farko, kiran da zan yi ga al'umma ta da take garin Dirba, lalle ta zama mai jajircewa wajen godiya ga dukkan wanda i jagoranci aka shigo da kayan nan kuma muka amfana da shi. Ta dama aikinsa ne, ya riga ya saba. Don haka shi ɗan siyasa dama an zaɓe shi don i jajirce wa al'umma hidima. Babban kira da zan masa, Dirba tana cikin matsalar ruwa. Duba da ana ƙoƙari a jawo, muna da dam wacce in dai an mana ita ai an gama samun ruwa a Dirba, tun daga rijiyar burtsatse shi wani rabu Alhaji Alhassan ya yi mana. To don haka shi ma mu ƙara ma ƙwarin gwiwa ne yadda za a yi mu samu wannan dam duk mu huta, Dirba ta cika. Bayan nan muna buƙata taimaka mana da wurare haka wanda za a yi santoci na kasuwanci don mu samu ci gaba. Muna buƙatar inda yadda za a yi secondary ɗinmu, a maimakon a ce tana day to ta zama boarding, mu ma muna buƙatar wannan a taimaka mana domin buɗe harkar ilimi. Baya da rusau ɗin da aka yi, yanzu kwanan rufi guda ɗaya ya zama ₦20,000 da wani abu, aka zo aka baka shi kyauta. Buhun siminti ya tafi ₦3,000 da wajen 500, aka zo aka baka shi kyauta. Me zai hana a ce an gode?
Alhaji Kabiru Musa kenan, daga cin garin Durba a yankin ƙaramar hukumar Kibiya.
Sai mu tsallaka yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Wato mu bar Kano ta Kudu kenan mu je Kano ta Arewa.
Babu shakka.
Akwai Sunusi Usman Dankoro da ya shigo wannan fili yana cewa umarnin gwamna Ganduje ne Sifika Honorable Hamisu Ibrahim Cijari ya je shi Abuja domin bibiyar aikin cibiyar wutar lantarki nan da ake ta takaddama akan ta, Salisu.
Wannan substation, mai girma gamna ne ya umarci speaker da ya je Abuja ya haɗa su da manaja suke magana kuma ya kawo gwamna report. Amma sai gashi an wayi gari dan majalisa ya fito yana cewa shin ni Sunusi Dan Koro ina tambayar dan majalisa da ku yaransa, mai girma gamna ne yake koko speaker? Na ɗaya kenan. Na biyu, mai magana ta biyu, dan majalisa jiha mai ci ne yanzu, ka je garin Kore duk makarantun su babu inda zaka samu kujerun zama, ajujuwa a rushe, a farfashe, siminti ba allo ba kamai anan. Ka zo kana cika baki kana magana kun gina block a karamar hukumar Dambatta mazaɓa. Sannan muna tambayar ka dan majalisa, inji da mai girma Kabir ga ya aiko na ruwa na karamar hukumar Dambatta ta lokacin da kake chairman, injin nan service aka kai shi ko yana can da ya aje ko an kafa shi? Tambayar da muke so mai Mu maka mu zo fasa kwai. Magana ta uku, Abdullahi Zalama, ka yi impersonation da karamar hukumar Dambatta, ka ce kai ne chairman na karamar hukumar Dambatta Fati. A wannan zancen ba haka yake ba. A mai girma speaker shi ya ɗauke ka aiki, ya baka mota, ya ƙara baka mota, kana chairman Fati na Makoda, sannan kana ma'aikacin local government, kana fiye na Barau Jibrin. Mun yi petition a kanka, Hamisu ya kira mai ce kada mu kai mu aje. Cidar ya rufa ma asiri, ya gama da kai, ya gama da zuri'arka. Abdullahi Dole, ba abin da mu ci a kanka. Two times kana irin wannan kayi wa Umar Inusa, Cidar ya ba da kai a basu chairman, yau an waye gari kai bitirci.
Kaji Sunusi Usman Dankoro, to shi nasa ra'ayin kenan. Ka san rigimar har yanzu ta ƙi ta ƙare, dan uwa.
To sai dai kuma Alhaji Sani Garka Dambatta, ka san shi ma dai sarkin yaƙin ne a jam'iyyar APC daga yankin wannan arewaci na jihar Kano.
Sai dai ka san shi bai karkata ba, tsayawa yayi a tsakiya.
Ya yi tsayuwar gwaman jaki kenan?
Kwarai kuwa, kuma a matsayinsa na dattijo watakila buƙata yake a sasanta.
To ya ce rikicin jagorancin siyasar yankin Kano ta Arewa aikin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya shigo ciki domin daidaitawa.
Domin ko ya ce rigimar ba ɗaya ba ce, ɓangarori ne da dama, ɗan uwa.
To bari mu ji.
Mai girma gwamna, ka daidaita mana Honorable Barau Jibrin Kabo da Murtala Sule Garo. Sannan ka daidaita mana mai girma Hamisu Cidari da mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati. Sai ka zo Ɗan Batta, muna da jigajigai guda takwas wanda in ka daidaita mana su to alhamdulillah.
Wai baba, dukkanin waɗannan al'umma da ka bayyana suna da matsaloli ne ko kuma akwai wata matsala ce da ke faruwa tsakanin su?
Ƙwarai da gaske, shaidan ya ga ciki. Abin da muke so a daidaita mana takwas ɗin nan, na ɗaya wato Alhaji Ahmad Haruna Zago, na biyu Badamasi Ayuba, na uku tsohon ciyaman, na huɗu sabon ciyaman, na biyar sabon jagora na karamar hukumar Ɗanbatta Aminu Dabu, na hida tsohon jagora Kabir Isa, sannan na bakwai tsohon kwamahina na ciniki da masana'antu Ahmed Rabi'u Damuna baki mugunta audigar rimi fasu kowa ya samu. Sannan sai na takwas shine Murtala Musa Kore. Ka daidaita Kunci da Tsanyawa, Garba ya Ugwarmai da Injiniya Sani Bala. In aka daidaita, Allah daidaita mu da su. To zaɓe a Santoriya ta Arewa yau ma a yi kamar jakar ɗauko ne za mu yi 'yan adawa shal.
Dattijo Alhaji Sani Garka Ɗanbatta.
Kyan dattijo kenan, dan uwa.
Sai dai baka sashi a ƙarshe ba.
Nan gaba a sahi.
To sai dai kuma wannan rikici, Salisu.
A iya cewa nafila ne, dan uwa, idan aka yi la'akari da takaddama da ke tsakanin tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso da kuma gwamna mai ci.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Magana ce kan ayyukan da ake ganin gwamnan yana yi.
Kwarai da gaske, an jiyo Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC.
Yana ganin baiken matakin da shi gwamna Abdullahi Umar Ganduje yake shirin ɗauka na samar da wata gada a Hotoro.
Na'am.
Wadda har ta kai shi ga ziyarar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da nuna masa taswira na yadda aikin gada zai gudana.
Yanzu gadojin da muka yi a Kano gabaki ɗayansu, aikin noma da duk abin da muka yi da kuɗin gwamnatin wannan lokaci muka yi ta. Idan ka zo gwamnati akwai muhimman abubuwa kamar harkar ilimi, harkar lafiya da sauransu. Duk waɗannan su ne waɗanda ya kamata ka mai da hankali a kansu. Ita kwa gada mu inda muka ɗauke ta a gwamnati kamar rawani ne, ragowar su ne kayan sawan. Yanzu abin da gwamna yake yi, rawani yake yi da kunnuwa huɗu, amma ba riga ba wando a jikinsa, yana tafiya tsirara.
Kana nufin ba a buƙatar wannan gada kenan?
Ana buƙatar komai, amma an fi buƙatar ilimi. A koya wa 'ya'yan talakawa aikin sana'o'i na hannu wanda yara za su riƙe kansu. Abubuwan da ike yi inda mu ke cuta ma yanzu kamar sai da guraren nan da ike masallacin Idi ne, masallacin Fage ne, makabartu ne, turayenmu ne, Tukuntawa ne. Lalacewa ma na ji labarin filin Ɗorayi fa, inda sarki ke zuwa, iyayen kakannin kakanninmu suke zuwa suke hawa. An ce an sayar da shi. Lokaci idan ya yi gwamnatin arziki in ta zo duka fatali za a yi da wannan abubuwa.
Kai ma a zamanin ka ai an raba irin waɗannan filayen har da su yankunan GRA da sauransu.
Ina son gaya maka, duk mutumin da yake jihar Kano, na farko dai ban yi commissioner land ba, shekara ta 8 ina gwamna, wani na ce je duk mai certificate a Kano ba su gidan shata. Abu na biyu, duk shekara 8 a sani na da ni kaina ba da wanda na sani ba wanda ya sai da plot guda ɗaya. Kuma ba mu tafi mun je mun yanka wata ma'aikata ko masallaci ko asibiti. In ma kwamishina wani yayi ba da yawuna ba, don Allah da Allah wannan gwamnatin ta je ta rushe.
Ya za a yi da irin waɗannan filaye idan aka kaddara Kwankwasiya ta karɓi gwamnati a Kano?
Ina tabbatar maka da cewar duk wanda zan ba shawara, Allah shi kaɗai ya san wanda zai zo gwamna gobe.
Amma in dai da shawara ta ne, duk wani gurin hukuma mutum ko ya yi bene dubu hawa dubu, a ruguzo shi, a share gurin, a mai da shi inda yake da.
To sai dai fa waɗannan kalamai na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, Salisu Baffa, za a iya cewa sun hargitsa taro.
Tun da sanyin safiya kuwa.
Ai shine fa gari ya rikide da ƙura, ana ta cece kuce.
Wataƙila dalili kenan da ya sa ɗaya daga cikin masu yi wa gwamnatin hidima, wato Honorable Ali Baba Agama.
Yanayin kalamai da ke zama tamkar martani kan waɗancan kalamai da shi tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi.
Ka san ya ce ayi saboda kyan gadar ma shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har selfie yayi da wannan hoto na gada.
Ikon Allah.
Gadan nan da aka ɗauko wanda tafi kowace kuma da za a yi a faɗin Afirka baki ɗaya, gada ce wanda za a kwatanta a duniya. Gadar da Ganduje da ya je nuna Buhari ita, sai da Buhari ya daɗe ya ɗauki lokaci, kowa sai da ya nuna mai. Buhari sai da ya solfi da wannan gadar shi da kansa a matsayinsa na shugaban ƙasa. Yana murna za a sa mata suna Janar Muhammadu Buhari. Wannan gadar za ta fitar da al'ummar jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya ma wani irin daraja da mutunci, za ta fitar da mutane kunya. Amma Kwankwaso da ya ce ba tamu ba ce, ta Buhari ce, Buhari ne zai. Kuma yanzu ya zo yana ta soki burutsu. Amma abin farin ciki, abin jin daɗi, ɗan jaridan nan duk zancen da Kwankwaso ya yi ya ba shi amsa. Ya ce gadan nan ai ba shi za a yi ba, federal government ce kamata ta yi, ba Ganduje ya kamata ya je ya bi Buhari ya ce zai a zo a yi. Ɗan jarida ya ce, ah, to tun da ya ga federal government ba ta yi ba, an jira ta ba ta yi ma, me ya laifi idan ya je su kuma ya je har Kano za ta yi don kyautata al'umma. Ya ce gada ba ta da amfani, saboda haka ita gada kamar rawani ce, sauran gangan jiki ita ce kaya ayyuka. Saboda haka haka ake yawo tsirara, wanda zai gada kamar tsirara yake yawo. Kai ma lokacin da kai gadar taka, kai ma tsirara kai yawo kenan. Gabaki ɗaya aikin da Ganduje na ƙawata gari, gari ya yi kyau, shi yake kiɗima Kwankwaso. In mun ka zo za mu rushe duk wani wuri da babu ka'ida da gwamnatin Ganduje ta yi.
To kaji wannan martani dan uwa daga bakin Honorable Ali Baba Agama Lafiya, mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin addinai.
To Salisu, kafin mu sallama sai dai ka san bisa al'adar shirin mukan yi amfani da wannan dama mu taya abokanan mu'amalar mu a wannan teburi murna na ɗaure-ɗauren aure da za a yi a ƙarshen mako.
To wannan haka yake dan uwa, ina ganin sai mu fara da batu na ɗaurin auren iyalan marigayi Architect Hamza Sa'id Garin Ali, wadda suke gayyata zuwa ɗaurin auren ‘yarsu Amina Hamza Sa'id, wanda za a yi ranar Asabar 27 ga watan Maris da muke ciki.
A ƙofar fada da ke garin Ali da ƙarfe 11 na safe.
A can ƙaramar hukumar Garko kenan. Kamar yadda Honorable Ibrahim Zakar Sarina yake gayyata.
Kuma sanarwar ta fito daga hannun abokin mu'amala, wato shugaban ƙaramar hukumar Garko, Alhaji Salisu Musa Sarina.
Haka zalika dan uwa, muna taya murna ga abokin aiki Ma'azu Tasu Abdulrahman, wanda zai angwance da amaryarsa Fatima Nasiru Abdulrahman.
Shi ma dai wannan ɗaurin aure za a yi shi a gobe Asabar 27 ga watan Maris ɗin na shekarar 2021.
Sai dai ka san ba shi kaɗai ba ne dan uwa, akwai Suleiman Hamisu Gwadabi.
Da shi ma amaryarsa Salamatu Tasiu Abdulrahman ba.
Duka dai za a gudanar da wannan ɗaurin aure ne da misalin ƙarfe 11 na safe.
A masallacin Khalifa Sheikh Isiyaka Rabi'u da ke Goron Dutse a nan birnin Kano.
Dadin daɗawa dan uwa, akwai ɗaurin aure na Khadija Umar Muhammad Jiga.
Wadda ita ma za a yi ɗaurin auren da angonta Kabir Shitu Yahaya Gano ranar Asabar ɗin 27 ga watan Maris da ƙarfe 11 na safe shi ma.
Auren da za a ɗaura a gida mai lamba 672 da ke unguwar Hausawa, Bawa Road.
Har ila yau kuma akwai ɗaurin auren Umar Lawan Tufa, abokin aiki.
Da amaryarsa Sadiya Shafi'u Sani Hajjan nan.
Shi ma dai za a yi shi ranar Asabar ɗin ne 27 ga watan Maris da ƙarfe 2 na rana shi kuma.
A can gidan Mabga da ke ƙofar gabas, ƙaramar hukumar Tofa.
To duka muna addu'a Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba.
To amin ɗan uwa, da wannan sai na barka da masu sauraro domin yin sallama.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin, sai kuma abokanan aiki, musamman shi Salisu Baffayo da muka gabatar da shirin tare, sai Adam Suleiman, Khalid Shatima, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman Sagagi. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.